بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Ci gaban littafin Mukhtarul Ahadith Nabawiyya wal Hikamil Muhammadiyya, za mu ɗora daga inda muka kwana. Za mu tashi safha ta 11 a tsarin rubutun littafi, shafi na 6 a tsarin karatunmu, ma'ana daga safhar da aka fara rubuta hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin wannan littafi. Za mu tashi hadithi na 51. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza ataytumus salata, idan za ku je wurin sallah, fa alaikum bis sakinati, na umarce ku da sanya natsuwa. Tun daga gama alwalarka, tafiyarka har zuwa wurin sallarka, a samu kana tafiya mai ban sha'awa, tsaf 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 tsaf, a hankali, daki daki. Wannan shi yake nuna cewa inda ka tunkara wuri ne mai girma. Fama adaraktum fasallu, abinda kuka riska ku sallata. In raka'a ɗaya ka samu a cikin sallah, ko raka'a biyu ko uku, to sai ka cika abinda aka biyo ka, abinda aka tsere maka da shi. Shine fama adaraktum fasallu, abinda kuka riska ku sallata. Fama fatakum fa'atimu, abinda ya kubuce muku sai ku cika. Rawahu Shaykhani, Bukhari da Muslim ne suka rawaite shi. Raka'a ɗaya ta haifar maka da samun jami'i. Bi a hankali, ka bi a hankali, ka je ma Allah cikin natsuwa, domin ita natsuwan nan tana cikin farillan sallah kamar yadda malaman fiqihu suka tabbatar. Ayar Qur'ani kuma kaga ta ƙarfafa wannan zance. Fa idza tuma'anantum fa aqimus salah, idan kuka samu natsuwa to sai ku tsaye da sallah. Amma ka tafi a guje, kirjinka na bugawa pat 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 pat, ba daɗi haka. Idza ahabba Allahu abdan, idan Allah yana son bawa, ibtalahu, sai ya jarabce shi, liyasma'a tadarru'ahu, domin ya ji kaskantar da kanshi, ya ji me zai faɗa, me zai ci. Ko ina a ta yakushinsa, jikinsa, jikin iyalinsa, ɗansa, dukiyarsa, ko makoci ya dinga azabtar da shi, ko wani dai bala'i cikin bala'o'in Allah, balaya nasa yawa ne da su. Shine liyasma'a tadarru'ahu, domin ya ji kaskantar da kanshi. Zai fawwala lamari ga Allah, ya ce komai daga Allah ne, ba sa hannu, ba waye ba waye, ya koma wa subhanahu wata'ala ko kuwa. Rawal Baqi. Idza ahsana ar-rajulu salata, idan mutum ya kyautata sallah, fa atamma ruku'aha, ya cika ruku'inta, wa sujudaha, da sujadarta, qalat as-salatu, sallah za ta ce: hafizaka Allah, Allah ya kiyaye ka, kama hafiztani, kamar yadda ka kiyaye ni. Faturfa'u, sai a ɗaukaka sallar, ma'ana an karɓa ko. Wa idza asa'a salata, idan ya muna na sallah, falam yutimma ruku'aha wa sujudaha, bai cika ruku'inta da sujudarta ba, qalat as-salatu, sallah za ta ce: dayya'aka Allah, Allah ya wulaƙanta ka, kama dayya'atani, kamar yadda ka wulaƙanta ni. Fatulaffu, sai a ci kurkuɗe ta ko sai a ci mimiye ta, kama yulaffu thawbul khalaqu, kamar yadda ake ci mimiye tufafi tsoho. Tsumma ana tsayawa a mai ninki mai kyau, ai kawai har gitse shi ake a yamutse ko. Wa yudrabu biha wajhuhu, sai a bugi fuskar sa da ita, ma'ana ga tsiyar kanan ba su. Idza adhana al mu'adhdhinu, idan mai kiran sallah ya kiran sallah, yawmul jumu'ati, ranar juma'a, haruma al amalu, aiki ya haramta, ko jan carbi. Inda an kiran sallah na biyu ɗin nan, wanda daga shi sai khutba, to shikenan ka dakatar da komai. Rawahu Dailami. Idza ataita madja'aka, idan ka je wurin kwanciyarka, fatawadda'a, ka yi alwala, wudu'aka li salati, irin alwalarka ta sallah, thumma dtaji', sannan sai ka kwanta, ala shiqikal aymani, a tsagin jikinka na dama, ma'ana a kafaɗar dama zaka kwanta ko. Thumma qul, sannan sai ka ce: Allahumma, ya Allah, aslamtu wajhi ilaika, na miƙa dukkana zuwa gare ka. Shine ma'anar wajhu, irin faɗin Allah ne, wa man yuslim wajhahu ay nafsahu jami'an. Wa fawwadtu amri ilayka, na fawwala lamari na gare ka, ko rayuwa ko mutuwa. Allahu akbar. Wa alja'atu zahari ilayka, na jingina bayana gare ka, raghabatan ilayka, domin kwaɗayi zuwa gare ka. La malja'a wa la manja minka, babu mafaka, babu matsirata daga azabarka, illa ilaika, sai dai a koma zuwa gare ka. Allahumma ya Allah, amantu bi kitabika alladhi anzalta, na yi imani da littafinka wanda ka saukar.
Shine Alqur'ani, wa nabiyyika alladhi arsalta, da annabinka wanda ka aiko, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rawal Bukhari wa Muslim. Idza arada Allah bi 'abdin khairan, idan Allah yana nufin bawa da alkhairi, ja'ala ghinahu fi nafsi, sai ya sanya wadatarsa a cikin ransa. Abin da ke ranka baka mantawa da shi, kai ta kallon kai mawadaci ne, kai ta kallon kana da rufin asiri, kai ta kallon kana da hanyoyi da Allah ya baka. Daga nan sai me? Sai hakan ya haifar da godiya ga Allah subhanahu wataala a kowane lokaci. Godiya ka sila ce ta samun ƙari daga Allah. Kuma me Allah ya ce game da 'yan godiya? Wa sanajzi shakirin, da sannu za mu yi kyakkyawan sakamako ga masu godiya idan muka ba su. Wa tuqahu fi qalbi, da tsoron Allahnsa a cikin zuciyarsa, ma'ana ya sanya tsoron Allah shi a zuciyarsa, yana nan tare da tsoron Allah. Wa idza arada Allahu bi 'abdin sharran, idan Allah ya yi nufin bawa da sharri, ja'ala faqrahu baina ainihi, sai ya sanya talaucinsa tsakanin idanuwansa, bai bace masa, kawai kallo yake babu tsinannen matalauci in ba shi ba. Rawahul Hakim. Idza arada Allahu bi 'abdin khairan, daga nan ba zai iya gode ma Allah ba. Kullum in zai magana a janabin Allah ba ladabi. Allah ya sawaka. Idza arada Allah bi 'abdin khairan, idan Allah ya nufin bawa da alkhairi, faqahahu fi din, sai ya fahimtar da shi cikin addini. Ba dukiya ba, ba ƴaƴaye ba, ba mataye ba, ba gonaki ba, ba motoci ba, ba kaddarori Allah zai ba shi ba. A'a, in yana nufin sa da alkhairi sai ya fahimtar da shi cikin addini. Wa zahadahu fi din, wa zahadahu fi dunya, ya sanya masa gudun duniya a cikin duniya. Kawai ta lahira yake. In ka gan shi a duniya yana wani fangan-fangan, to na dai lahira ne kawai, guzurin lahira ake nema. Wa basarahu uyubahu, sai ya nuna masa aibobansa, ya ta ganin nan da can yana da matsala, ya ta istighfari yana gyaggyara. Rawal Bayhaqi. Idza arada Allah bi 'abdihi alkhaira, idan Allah ya nufin bawansa da alkhairi, ajjala lahu al'uqubata fi dunya, sai ya gaggauto masa da azaba a cikin duniya. Al'amura su ƙi saituwa yadda yake so, ko a dukiyarsa, ko a wajen nema, ko tsakaninsa da makota, ko tsakaninsa da matayen shi, ko wurin aikin shi, ko a jikinsa, ko jikin 'ya'yansa, ko wani nasa. Ga dai sunan. Wa idza arada Allahu bi 'abdihi sharra, idan Allah yana nufin bawansa da sharri, amsaka anhu, sai ya kame wannan daga gare shi, bi zambihi, a dalilin zunubinsa. Ai buris da shi, ai ta bashi komai mashasha, komai na garawa yanda yake so, hatta yuwafa bihi yawmal qiyamati, har sai an cika masa sakamako da shi ranar alkiyama. Duk zunubansa sai ya je ya iske su. Shi ka wancan Allah na muntsilinsa ta nan ta can, ana rage masa kusakurai, ana wanke shi, ana ɗaure shi, har ya je ma Allah talfes ɗaɗas, ba wani abu tare da shi na daudar zunubi. Rahu Tabarani an Ammar ibn Yasir. Idza arada Allah bi 'abdihi khairan, idan Allah ya nufin bawansa da alkhairi, fataha lahu qufla qalbihi, sai ya buɗa masa rufin zuciyarsa, waja'ala fihi al-yaqina was-sidqa, sai ya sanya yaqini da gaskiya a cikinsa. Waja'ala qalbahu wa'iyan, sai ya sanya zuciyarsa mai kiyayewa, lima salaka fihi, ga duk abin da ya shiga cikinta. Waja'ala qalbahu saliman, sai ya sanya zuciyarsa kubutacciya, babu shirka, babu zunubi. In ma an yi zunubin za a yi istighfari, shine saliman, kubutacciya. Wa lisanahu sadiqan, sai ya sanya harshen sa mai yawan gaskiya ko mai faɗin gaskiya. Wa lisanahu sadiqan, sai ya sanya harshen sa mai faɗin gaskiya. Wa khaliqatahu mustaqimatan, ɗabi'unsa madaidaita, ma'ana suna kan doron tafarki madaidaici. Waja'ala udhunahu sami'atan, sai ya sanya kunnensa mai jin zancen Allah. Wa ainahu basiratan, idansa mai ganin gaskiya. Rawahu Abu Sheikh. Kar manta da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama domin saduwa da dukkan abin da muka dora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi sahbihi ajma'in.